Bari in gaya muku, 'yan mata, ku ji da kyau. Da yawan waɗannan manyan matan da kuke gani su hau babban mota, su yi kaza, su sa gwalagwalai, su yi kaza, wallahi wasu haƙuri kawai suke a gidan aurensu. Wallahi haƙuri suke yi, haƙuri ya zaunar da su.
Kan wuta suke zaune.
Amma wahalan da wasu suke sha yana da yawa, yana da yawa. Musamman zaka ji waya Abuja kaza, damuwa, damuwa, damuwa. To waɗannan damuwoyin su ne mu muke so ku kar ku shiga cikinsu. Tunda iyayenku sun shiga, Allah ya ba su mafita, ya ba su haƙuri, ya ba su lada. To amma za ki shawara, ki nemi wanda ta san gidan, ki shawara da wadda ta sani. Kuma kana shawara da mutum ne mai amana da sirri. Kin gama shawara da ita, kin ga ta ɗora a status, ta habaici da shi yadda na faɗa. Kin gama shawara da mutum, kin ji labari a Kano, kuma kuna Katsina. Kin ga wannan ai ba abokin shawara ba ne. Neman zaɓin Allah kafin a shiga, a nemi zaɓin Allah. Idan aka nema, in yi aka ga yana sauƙi, Allah ya amsa. Sannan na ƙarshe, a nemi taimakon Allah, addu'a. Karki wasa da addu'a, karki wasa da addu'a. Ba ki da gatar da ya wuce Allah. To kuma ana zuwa wurin Allah ne ta hanyar roƙonsa. Gaba ta ƙarshe, a yi bincike akan wanda yake neman aurenki. Wannan yana da fa'ida, na faɗe shi a baya. Sannan wani abu mai muhimmanci da kila ko an faɗe shi ban sani ba, shine gwajin lafiya kafin aure. Wannan abu yana da amfani ƙwarai ƙwarai da gaske. So da zamanin nan ya zo da ba wai in an ce ai gwajin lafiya ana nufa ana zargin wani ba ne. Wasu suna muna na zato, ba haka ba ne. Akwai wanda suka san kiwon lafiya, akwai maganan genotype ko akwai waɗanda jininsu bai haɗuwa. Ke lafiya, mijin lafiya, amma an haifi ɗa ɗaya, wannan sikila, wancan kaza, kun sa yaro a matsala. Ina fata mun fahimci wannan. Duk wani communicable disease da ake da shi, wata cutar da wani zai iya ɗauka sanadiyan auratayya, ya kamata a bincika shi. Kuma wannan na ji daɗi da masallatai yanzu suna ɗaukan wannan shawaran, kuma muna kira don Allah a ci gaba. Duk masallacin da aka zo ɗaurin aure, kai masallacin ma ya zamto su suna da asibitin da suka aminta da wani asibitin. In an zo an ce ana so ran Asabar da Allah za a ɗaura aure, to sai kun je asibiti kaza ku samu daktawa ne ya kawo mana result daga wurin shi, ba ku ku kawo mana ba, shi zai kawo mana. Shi kuma daktan, in ma masallaci kai, in ma haraji za a sa masu ɗaura aure su biya ai musu wannan, gaskiya ai.